أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya musu ya manzan Allah da iyalan gidansu tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da saduwa a wannan gagarumin biki mai faranta rai, mai shigar da farin ciki ga masoya annabi. Allah ta'ala ya sa wannan zama ɗin ya zama albarkacin su, mana tawassuli da shi mu tsira a ranar lahira. Wannan zaman ya mana amfani a lokacin da za a samu a kushewa. Muka mun kalli waɗannan yaran, sai in ga hadisin nan da aka sa a mawdu'in basin a kan shi an gama. Already an ga an hau saiti na tarbiyyar yara akan abin da ya shafi abubuwan nan jigajigai guda uku. Mun gode Allah da Allah subhanahu wata'ala ya tsawaita ranmu muka ga wannan din. Yau yaran nan da suka zo suka yi tawaƙi, mazansu da matansu, za ka ji yadda ranka ke jin wani nau'i na nishaɗi da cewa alhamdulillah ƙasar mu alheri ya kudu da wata kwalara ta zo ta zo ta kawar da komai na alhairi, amma albarkacin manzon Allah da irin dashin da iyayenmu sufaye malaman ɗariƙa suka yi a ƙasar, sai yanzu yabanyan take ta bayyana. Kuma wannan haɗaka ne ƙarfi da ɗan koren su Trump suka yi su jijjige ta, sun biya kuɗin, sun yi da abin da za su yi su raba wannan alaƙa ɗin, musamman tushen wannan soyayyar da ya jawo wannan nau'in na haɗaka da haɗin kai da muke jin manyan shehunai na ɓangaren ɗariƙun Tijjaniya da Ƙadiriya yau suna iya faɗin abu a kan Ahlul Bait wanda mu ɗan Shi'a ba ma ma iya faɗa. Wallahi wannan na nuna alheri. Ba abin da za mu cewa Allah sai godiya. Kamar yadda dani gaskiya lamari ban ce ban so in ce ko ba shi ba ma yau ban sai na ba na ɗalibai. Na zo ne dai yi farin ciki in saurara daga malamai. An ce in bari ko minti 5, na ganin ba ma sai na kai hakan ba. Zan so in yi magana muhimmiya guda ɗaya wanda Ibn Hajar Alhaitami ya fitar da ita. Boda ta ƙarshe, wani ya faɗi wata magana wanda ta fito, shi ma Ibn Hajar ya faɗa, malamin farko shakoli, Allah ya saka mai da alheri. Wannan ruwayar daga Sayyidina Abubakar Siddiq ne fitar da ita a cikin Sawa'iqul Muhriqa, ya kawo cewa manzon sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa: la yajuzu ahadun al-sirata illa man kataba alaihi Aliyyun al-jawaza. Mutum ba zai wuce sirati ba sai Imamu Ali ya mai kan. Lokacin da Ibn Hajar ya zo kan kalman nan ta waqifuhum innahum mas'ulun, sai yake sharhi akan wannan cewa a boda ta ƙarshe, lokacin da mutane aka gama hisabi an wuce, ta yi zahirin ayyukanka ka iya, tunda mala'iku ba su san batinin ba, abinda suke gani na zahiri za su rubuta. An gwada wasu abubuwan ka duk na ibada na zahiri kai, sai an je boda ta ƙarshe kawai sai a ce ku tsayar da su, za a tambaye su akan me. Sai ce wannan yana da alaka da faɗin Allah ta'ala: summa la tus'alunna yawma idin anin na'im. Lalle za a tambaye ku a wannan ranar. Sai aka zo da wannan siga ta jam'i, anin an-na'im, akan dukkan ni'ima. Menene ni'iman nan? Wato yake faɗi, yake cewa li anna Allah azza wa jalla amara nabiyahu an yuballigha al-khalqa annahu la yas'aluhum ala tabligh risalati ajran.
Illa al-mawaddata fil qurba sayus'alun hal walawhum haqq al-muwalat am ada'uha wa ahmaluha fatakuna alaihim al-mutalaba wat-tabi'a. Yace me yasa za a tsayar da mutane? Yace saboda Allah subhanahu wataala ya hori annabinsa kan ya isar wa dukkan halittar cewa ba zai tambaye su komai akan isar da sako da ya yi ba sai soyayya ga ma'abota kusanci. Da lokacin da ayin ta sauka, sahabbai sun zo suka ce ya Rasulullah, man hum qarabatuka allazina wajabat alaina muwaddatuhum? Su waye wayannan makusantan naka wanda ya wajaba mu so su? Yace Aliyu, Fatima wa ibnahuma, Ali da Fatima da ƴaƴayensu. Yace to anan ai annabi Allah ya hore shi sanar. Yace to za a tambaye su, sun mala tus'alun yawma idhin anin nabi waqifuhum. To za a tambaye su cewa shin sun miƙa wilayar, haƙiƙanin wilayar da ake buƙata, ko sun yi wasa da wannan, a kama su a danke su a ƙarshen lokaci. To gaskiyar lamari, duk wanda ya yaƙan maka wannan, to ba mai ƙaunar ka bane. Ɗabi'i ne malam mai uwa a murhu bai cin tuwonsa ne gaya. Ai ba haka kawai Shafi'i yake yin wannan baitin mai tsawo ba, ya tsaya kyan a ƙarshe lokacin da ya ga ana ta matsa mai kan san ahlul baiti, yake cewa walamma ra'aytu an-nasa qad zahabat bihim mazahimuhum fi abkhur al-ghayy wal jahl, rakibtu ala ismi Allah fi sufun an-najat wa hum ahlu bayt al-mustafa khatam ar-rusul, wa amsaktu habl Allah wa huwa wila'uhum kama qad umirna bit-tamassuk bil habl. والشيخ إذا افترقت في الدين 70 فرقة ونيفا كما قد صح في محكم النقل، ولم يكن ناج منهم غير فرقة، فقل لي بها يا ذا الرجاحة والعقل. Yace manzo Allah ya faɗi wannan cewa za a rabu kashi kashi ko 70 da wani abu. Yace to idan aka rabu, saboda ba lokacin fassara duka, yace to an hore mu mai riko da ahlul baitin yaushe? Idan lokacin da al'umma suka rabu kashi kashi 70 da wani abu. Yace kama qad sahha fi muhkamin naqli wa lam yakun najin minhum ghayru firqatin, fa qul li biha. Ba wanda zai iya sai firka da yace to wace ce? Gaya mun ya zama jahatu wal aqli, inda akwai fahimta da hankali, wacce ce? Yace a fi firakin hullaki ali Muhammadin, yanzu a cikin ƙungiyoyin halakku iyalan Annabi Muhammad suke ciki, kai hankalin da zai baka wannan? Yace amil firqatin lati najat minhum kulli, ko a cikin ƙungiyar da ta tsira, ga mun wacce ce? Yace fa in qulta fil naji fal qawl wahid. In ka ce suna cikin wanda suka tsira, yace to ni da kai mun hada. Wa in qulta fil hullak hatta anil adli, a da ka ce sun halaka suna ciki, to kai yace ne idza kana maula alqawmi minhum, idan maulan mutane daga gare su yake, fa innani raditu bihim, to ni na yarda da wayannan mutanen, ma zala fi tsillihim dilli, irin yayyafin da zai jika su ya jika mutane duk inda za a kai su a kai mu da ni. Imamu Shafi'i yake faɗin wannan addini, yace kai fa khalli Aliyyan li imaman wa naslahu, kai ni dai ban mun Ali ya zama imani na da zira'arsa, wa anta min al-baqina fi sa'ir al-halli, kai zai ka samu mafitarka a rubu, ni na riƙe nan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Afwan man. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله، Sallallahu alaihi wa alihi. Ya musu ya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da saduwa a wannan gagarumin biki mai faranta rai, mai shigar da farin ciki ga masoya annabi. Allah ta'ala ya sa wannan zama ɗin ya zama albarkacin su, mana tawassuli da shi mu tsira a ranar lahira. Wannan zaman ya mana amfani a lokacin da za a samu a kushewa. Muka mun kalli waɗannan yaran, sai in ga hadisin nan da aka sa a mawdu'in basin a kan shi an gama. Already an ga an hau saiti na tarbiyyar yara akan abin da ya shafi abubuwan nan jigajigai guda uku. Mun gode Allah da Allah subhanahu wata'ala ya tsawaita ranmu muka ga wannan din. Yau yaran nan da suka zo suka yi tawaƙe mazansu da matansu, za ka ji yadda ranka ke jin wani nau'i na nishaɗi da cewa alhamdulillah ƙasarmu alheri ya kudu da wata kwalara ta so ta zo ta kawar da komai na alhairi, amma albarkacin manzon Allah da irin dashin da iyayenmu sufaye malaman ɗariƙa suka yi a ƙasar, sai yanzu yabanyan take ta bayyana. Kuma wannan haɗaka ne ƙarfi da ɗan koren su Trump suka yi su jijjige ta, sun biya kuɗin, sun yi da abin da za su yi su raba wannan alaƙa ɗin, musamman tushen wannan soyayyar da ya jawo wannan nau'in na haɗaka da haɗin kai da muke jin manyan shehunai na ɓangaren ɗariƙun Tijjaniya da Ƙadiriya yau suna iya faɗin abu a kan Ahlul Bait wanda mu ɗan Shi'a ba ma iya faɗa. Wallahi wannan na nuna alheri, ba abin da za mu cewa Allah sai godiya. Kamar yadda dani gaskiya lamari ban ce ban so in ce ko ba shi ba ma yau ban sa uniform ba na ɗalibai. Na zo ne dai in yi farin ciki in saurara daga malamai. An ce in faɗi ko minti 5, na ganin ba ma sai na kai hakan ba. Zan so in yi magana muhimmiya guda ɗaya wanda Ibn Hajar Alhaitami ya fitar da ita. Boda ta ƙarshe. Wani ya faɗi wata magana wanda ta fito, shi ma Ibn Hajar ya faɗa, malamin farko shakoli, Allah ya saka mai da alheri. Wannan ruwayar daga Sayyidina Abubakar Siddiq ne ya fitar da ita a cikin Sawa'iqul Muhriqa, ya kawo cewa manzon sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa: la yajuzu ahadun al-sirata illa man kataba alaihi Aliyun al-jawaza. Mutum ba zai wuce sirati ba sai Imamu Ali ya mai stamp. Lokacin da Ibn Hajar ya zo kan kalman nan ta waqifuhum innahum mas'ulun, sai yake sharhi akan wannan cewa a boda ta ƙarshe, lokacin da mutane aka gama hisabi an wuce, ta yi zahirin ayyukanka ka iya, tunda mala'iku ba su san batinin ba, abinda suke gani na zahiri za su rubuta. An gwada wasu abubuwan ka duk na ibada na zahiri kai, sai an je boda ta ƙarshe kawai sai a ce ku tsayar da su, za a tambaye su akan me. Sai ce wannan yana da alaƙa da faɗin Allah ta'ala: summa la tus'alunna yawma idin anin na'im. Lalle za a tambaye ku a wannan ranar. Sai aka zo da wannan siga ta jam'i, anin an-na'im, akan dukkan ni'ima. Menene ni'iman nan? Wato yake faɗi, yake cewa li anna Allah azza wa jalla amara nabiyahu an yuballigha al-khalqa annahu la yas'aluhum ala tabligh risalati ajran illa al-mawaddata fil qurba, fayus'alun hal walawhum haqqa al-muwalat am ada'uha wa ahmaluha, fatakunu alaihim al-mutalaba wat-tabi'a. Yace me yasa za a tsayar da mutane? Yace saboda Allah subhanahu wataala ya hori annabinsa kan ya isar wa dukkan halittar cewa ba zai tambaye su komai akan isar da sako da ya yi ba sai soyayya ga ma'abota kusanci. Da lokacin da ayin ta sauka, sahabbai sun zo suka ce: ya Rasulullah, man hum?
Qarabatuka allazina wajabat alaina muwaddatuhum. Suwaye wayannan makusantan naka wanda ya wajaba mu so su? Yace Aliyu, Fatima wa ibnahuma. Ali da Fatima da ƴaƴayensu. Yace to anan ai annabi Allah ya hore shi sanar. Yace to za a tambaye su, sun mala tus'alun yawma idin anin nabi waqifuhum. To za a tambaye su cewa shin sun miƙa wilayar, haƙiƙanin wilayar da ake buƙata, ko sun yi wasa da wannan, a kama su a danke su a ƙarshen lokaci. To gaskiyar lamari, duk wanda ya kan maka wannan, to ba mai ƙaunar ka bane. Ɗabi'i ne malam mai uwa a murhu bai cin tuwansa ne gaya. Ai ba haka kawai Shafi'i yake yin wannan baitin mai tsawo ba, ya tsaya kyan a ƙarshe lokacin da ya ga ana ta matsa mai kan san ahlul baiti, yake cewa walamma ra'aytu an-nasa qad zahabat bihim mazahimuhum fi abkhur al-ghayy wal jahl, rakibtu ala ismillahi fi sufun an-najat wa hum ahlu bayt al-mustafa khatam ar-rusul, wa amsaktu habla Allah wa huwa wila'uhum kama qad umirna bit-tamassuk bil habli. والشيخ إذا افترقت في الدين 70 فرقة ونيفا كما قد صح في موكم النقل، ولم يكن ناج منهم غير فرقة، فقل لي بها يا ذا الرجاحة والعقل. Yace manzo Allah ya faɗi wannan cewa za a rabu kashi kashi ko 70 da wani abu. Yace to idan aka rabu, saboda ba lokacin fassara duka, yace to an hore mu mai riko da ahlul baitin. Yaushe? Idan lokacin da al'umma suka rabu kashi kashi 70 da wani abu. Yace kama qad sahha fi muhkamin naqli wa lam yakun najin minhum ghayru firqatin, fa qul li biha. Ba wanda zai iya sai firka da yace to wace ce? Gaya mun ya zama jahatu wal aqli, inda akwai fahimta da hankali, wacce ce? Yace a fi firakin hullaki ali Muhammadin, yanzu a cikin ƙungiyoyin halakku ko iyalan annabi Muhammad suke ciki, kai hankalin da zai baka wannan? Yace amil firqatin lati najat minhum kulli, ko a cikin ƙungiyar da ta tsira, ga mun wacce ce? Yace fa in qulta fil naji fal qawl wahid. In kace suna cikin wanda suka tsira, yace to ni da kai mun hada. Wa in qulta fil hullak hatta anil adali, da kace sun halaka suna ciki, to kai yace ne idza kana maula alqawmi minhum, idan maulan mutane daga gare su yake, fa innani raditu bihim, to ni na yarda da wayannan mutanen, ma zala fi tsillihim dilli, irin yayyafin da zai jika su ya jika mutane duk inda za a kai su a kai mu da ni. Imamu Shafi'i yake faɗin wannan ajiyar ne, yace kai fa khalli aliyyan li imaman wa naslahu, kai ni dai ban mun Ali ya zama imami na da zira'arsa, wa anta min al-baqina fi sa'ir al-halli, kai zai ka samu mafitarka a rubu, ni na riƙe nan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Afwan man. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya musu ya manzan Allah da iyalan gidansu tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da saduwa a wannan gagarumin biki mai faranta rai, mai shigar da farin ciki ga masoya annabi. Allah ta'ala ya sa wannan zama ɗin ya zama albarkacin su, mana tawassuli da shi mu tsira a ranar lahira. Wannan zaman ya mana amfani a lokacin da za a samu a kushewa.
Muka mun kalli waɗannan yaran, sai in ga hadisin nan da aka sa a mawdu'in basin a kan shi an gama. Already an ga an hau saiti na tarbiyyar yara akan abin da ya shafi abubuwan nan jigajigai guda uku. Mun gode Allah da Allah subhanahu wata'ala ya tsawaita ranmu muka ga wannan din. Yau yaran nan da suka zo suka yi tawaƙi mazansu da matansu, za ka ji yadda ranka ke jin wani nau'i na nishaɗi da cewa alhamdulillah ƙasarmu alheri ya kudu da wata kwalara ta zo ta zo ta kawar da komai na alhairi, amma albarkacin manzon Allah da irin dashin da iyayenmu sufaye malaman ɗariƙa suka yi a ƙasar, sai yanzu yabanyan take ta bayyana. Kuma wannan haɗaka ne ƙarfi da ɗan koren su Trump suka yi su jijjige ta, sun biya kuɗin, sun yi da abin da za su yi su raba wannan alaƙa ɗin, musamman tushen wannan soyayyar da ya jawo wannan nau'in na haɗaka da haɗin kai da muke jin manyan shehunai na ɓangaren ɗariƙun Tijjaniya da Ƙadiriya yau suna iya faɗin abu akan Ahlul Bait wanda mu ɗan Shi'a ba ma iya faɗa. Wallahi wannan na nuna alheri, ba abin da za mu cewa Allah sai godiya. Kamar yadda dan gaskiyar lamari ban ce ban so in ce ko ba shi ba ma yau ban sai nufin ba na ɗalibai, na zo ne dai in yi farin ciki in saurara daga malamai. An ce in faɗi ko minti 5, na ganin ba ma sai na kai hakan ba. Zan so in yi magana muhimmiya guda ɗaya wanda Ibn Hajar Alhaitami ya fitar da ita. Boda ta ƙarshe, wani ya faɗi wata magana wanda ta fito, shi ma Ibn Hajar ya faɗa, malamin farko shakoli, Allah ya saka mai da alheri. Wannan ruwayar daga Sayyidina Abubakar Siddiq ne fitar da ita a cikin Sawa'iqul Muhriqa, ya kawo cewa manzon sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa: la yajuzu ahadun sirata illa man kataba alaihi aliyul jawaza. Mutum ba zai wuce sirati ba sai Imamu Ali ya mai stamp. Lokacin da Ibn Hajar ya zo kan kalmar nan ta waqifuhum innahum mas'ulun, sai yake sharhi akan wannan cewa a boda ta ƙarshe, lokacin da mutane aka gama hisabi an wuce, ta yi zahirin ayyukanka ka iya, tunda mala'iku ba su san batinin ba, abinda suke gani na zahiri za su rubuta. An gwada wasu abubuwan ka na ibada na zahiri kai, sai an je boda ta ƙarshe kawai sai a ce ku tsayar da su, za a tambaye su akan me. Sai ce wannan yana da alaka da faɗin Allah ta'ala: sun la tus'alunna yawma idin anin na'im. Lalle za a tambaye ku a wannan ranar. Sai aka zo da wannan siga ta jam'i, anin an-na'im, akan dukkan ni'ima. Menene ni'iman nan? Wato ya ce fa yake cewa li anna Allah azza wa jalla amara nabiyahu an yuballigha al-khalqa annahu la yas'aluhum ala tabligh risalati ajran illa al-mawaddata fil qurba, fayus'alun hal walawhum haqq al-muwalat am ada'uha wa ahmaluha, fatakunu alaihim al-mutalaba wat-tabi'a. Yace me yasa za a tsayar da mutane? Yace saboda Allah subhanahu wataala ya hori annabinsa kan ya isar wa dukkan halittar cewa ba zai tambaye su komai akan isar da sako da ya yi ba sai soyayya ga ma'abota kusanci. Da lokacin da ayin ta sauka, sahabbai sun zo suka ce: ya Rasulullah, man hum qarabatuka allazina wajabat alaina muwaddatuhum? Su waye wayannan makusantan naka wanda ya wajaba mu so su? Yace: Aliyu, Fatima wa ibnahuma, Ali da Fatima da ƴaƴayensu. Yace to anan ai annabi Allah ya hore shi sanar. Yace to za a tambaye su, sun mala tus'alun yawma idin anin nabi waqifuhum. To za a tambaye su cewa shin sun miƙa wilayar Haƙiƙanin wulayar da ake buƙata, ko sun yi wasa da wannan, a kama su a danke su a ƙarshen lokaci. To gaskiyar lamari, duk wanda ya yaƙan maka wannan, to ba mai ƙaunar ka ba ne. Ɗabi'i ne malam mai uwa a murhu bai cin tuwonsa ne gaya. Ai ba haka kawai Shafi'i yake yin wannan baitin mai tsawo ba, ya tsaya kyan a ƙarshe lokacin da ya ga ana ta matsa mai kan san ahlul baiti, yake cewa: walamma ra'aytu an-nasa qad zahabat bihim mazahimuhum fi abkhur al-ghayy wal jahl, rakibtu ala ismi Allah fi sufun an-najat wa hum ahlu bayt al-mustafa khatam ar-rusul, wa amsaktu habl Allah wa huwa wila'uhum kama qad umirna bit-tamassuk bil habl. Yaushe? إذا افترقت في الدين 70 فرقة ونيفا كما قد صح في محكم النقل، ولم يكن ناج منهم غير فرقة، فقل لي بها يا ذا الرجاحة والعقل. Yace manzon Allah ya faɗi wannan cewa za a rabu kashi kashi ko 70 da wani abu. Yace to idan aka rabu, saboda ba lokacin fassara duka, yace to an hore mu mai riko da ahlul baitin yaushe? Idan lokacin da al'umma suka rabu kashi-kashi 70 da wani abu. Yace kama qad sahha fi muhkamin naqli wa lam yakun najin minhum ghayru firqatin, fa qul li biha. Ba wanda zai iya sai firka da ya ce to wacce ce? Gaya mun ya zama jahatu wal aqli, inda akwai fahimta da hankali, wacce ce? Yace a fi firaqil khullaki ali Muhammadin, yanzu a cikin ƙungiyoyin halakku ko iyalan Annabi Muhammad suke ciki, kai hankalin da zai baka wannan? Yace amil firqatin lati najat minhum kulli, ko a cikin ƙungiyar da ta tsira, ga mun wacce ce? Yace fa in qulta fil naji fal qawl wahid, in ka ce suna cikin wanda suka tsira, yace to ni da kai mun hada. Wa in qulta fil khullak fa anil adli, a da ka ce sun halaka suna ciki, to kai yace ne idza kana maula alqawmi minhum, idan maulan mutane daga gare su yake, fa innani raditu bihim, to ni na yarda da wayannan mutanen, ma zala fi tsillihim dilli, irin yayyafin da zai jika su ya jika mutane duk inda za a kai su a kai mu da ni. Imamu Shafi'i yake faɗin wannan addu'a ne, yace kai fa khalli Aliyyan li imaman wa naslahu, kai ni dai ban mun Ali ya zama imami na da zira'arsa, wa anta min al-baqina fi sa'ir al-halli, kai zai ka samu mafudarka a rubu, ni na riƙe nan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Afwan man. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya musu ya manzan Allah da iyalan gidansu tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da saduwa a wannan gagarumin biki mai faranta rai, mai shigar da farin ciki ga masoya Annabi. Allah ta'ala ya sa wannan zama ɗin ya zama albarkacin su, mana tawassuli da shi mu tsira a ranar lahira. Wannan zaman ya mana amfani a lokacin da za a samu a kushewa. Muka mun kalli waɗannan yaran, sai in ga hadisin nan da aka sa a mawdu'in basin a kan shi an gama. Already an ga an hau saiti na tarbiyyar yara akan abin da ya shafi abubuwan nan jigajigai guda uku. Mun gode Allah da Allah subhanahu wata'ala ya tsawaita ranmu muka ga wannan din. Yau yaran nan da suka zo suka yi tawaƙe mazansu da matansu, za ka ji yadda ranka ke jin wani nau'i na nishaɗi da cewa alhamdulillah ƙasar mu alheri ya Sun kudu da wata kwalara ta zo ta zo ta kawar da komai na alhairai, amma albarkacin manzon Allah da irin dashin da iyayenmu sufaye malaman ɗariƙa suka yi a ƙasar, sai yanzu yabanyan take ta bayyana. Kuma wannan haɗaka ne ƙarfi da ɗan koren su Trump suka yi su jijjige ta, sun biya kuɗin, sun yi da abin da za su yi su raba wannan alaƙa ɗin, musamman tushen wannan soyayyar da ya jawo wannan nau'in na haɗaka da haɗin kai da muke jin manyan shehunai na ɓangaren ɗariƙun Tijjaniya da Ƙadiriya yau suna iya faɗin abu a kan ayyukan wanda mu ɗan shi'a ba ma iya faɗa. Wallahi wannan na nuna alheri, ba abin da za mu cewa Allah sai godiya. Kamar yadda dani gaskiyar lamari ban ce ban so in ce ko ba shi yasa ma yau ban sa uniform ba na ɗalibai, na zo ne dai yi farin ciki in saurara daga malamai. An ce in faɗi ko minti 5, na ganin ba ma sai na kai hakan ba. Zan so in yi magana muhimmiya guda ɗaya wanda Ibn Hajar Alhaitami ya fitar da ita. Boda ta ƙarshe, wani ya faɗi wata magana wanda ta fito, shi ma Ibn Hajar ya faɗa, malamin farko shakoli, Allah ya saka mai da alheri. Wannan ruwayar daga Sayyidina Abubakar Siddiq ne fitar da ita a cikin Sawa'iqul Muhriqa, ya kawo cewa manzon sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa: la yajuzu ahadun sirata illa man kataba alaihi aliyun jawaza. Mutum ba zai wuce sirati ba sai Imamu Ali ya mai kan. Lokacin da Ibn Hajar ya zo kan kalmar nan ta waqifuhum innahum mas'ulun, sai yake sharhi akan wannan cewa a boda ta ƙarshe, lokacin da mutane aka gama hisabi an wuce, ta yi zahirin ayyukanka ka iya, tunda mala'iku ba su san batinin ba, abinda suke gani na zahiri za su rubuta. An gwada wasu abubuwan ka duk na ibada na zahiri ka yi, sai an je boda ta ƙarshe kawai sai a ce ku tsayar da su, za a tambaye su akan me. Sai ce wannan yana da alaƙa da faɗin Allah ta'ala: sun la tus'alunna yawma idin anin na'im. Lalle za a tambaye ku a wannan ranar. Sai aka zo da wannan siga ta jam'i, anin an-na'im, akan dukkan ni'ima. Menene ni'iman nan? Wato ya ce fa yake cewa li anna Allah azza wa jalla amara nabiyahu an yuballigha al-khalqa annahu la yas'aluhum ala tabligh risalati ajran illa al-mawaddata fil qurba, fayus'alun hal walawhum haqqa al-muwalat am ada'uha wa ahmaluha fatakunu alaihim al-mutalaba wat-tabi'a. Yace me yasa za a tsayar da mutane? Yace saboda Allah subhanahu wataala ya hori annabinsa kan ya isar wa dukkan halitta cewa ba zai tambaye su komai akan isar da sako da ya yi ba sai soyayya ga ma'abota kusanci. Da lokacin da ayin ta sauka, sahabbai sun zo suka ce: ya Rasulullah, man hum qarabatuka allazina wajabat alaina muwaddatuhum? Su waye wayannan makusantan naka wanda ya wajaba mu so su? Yace: Aliyu, Fatima wa ibnahuma, Ali da Fatima da ƴaƴayensu. Yace to anan ai annabi Allah ya hore shi sanar. Yace to za a tambaye su, sun mala tus'alun yawma idin anin nabi waqifuhum. To za a tambaye su cewa shin sun miƙa wilayar, haƙiƙanin wilayar da ake bukata, ko sun yi wasa da wannan? A kama su a danke su a ƙarshen lokaci. To gaskiyar lamari, duk wanda ya yaƙan maka wannan, to ba mai ƙaunar ka bane. Ɗabi'i ne malam mai uwa a murhu bai cin tuwonsa ne gaya. Ai ba haka kawai Shafi'i yake yin wannan baitin mai tsawo ba, ya tsaya kyan.
A ƙarshe lokacin da ya ga ana ta matsa mai kan san ahlul baiti, yake cewa walamma ra'aytu an-nasa qad zahabat bihim mazahimuhum fi abkhur al-ghayy wal jahl, rakibtu ala ismillahi fi sufun an-najat wa hum ahlu bait al-mustafa khatam ar-rusuli, wa amsaktu habla Allah wa huwa wila'uhum kama qad umirna bit tamassuk bil habli. Yaushe? إذا افترقت في الدين 70 فرقة ونيفا كما قد صح في محكم النقل. ولم يكن ناج منهم غير فرقة، فقل لي بها يا ذا الرجاحة والعقل. Yace manzo Allah ya faɗi wannan cewa za a rabu kashi kashi ko 70 da wani abu. Yace to idan aka rabu, saboda ba lokacin fassara duka, yace to an hore mu mai riko da ahlul baitin. Yaushe? Idan lokacin da al'umma suka rabu kashi kashi 70 da wani abu. Yace kama qad sahha fi muhkamin naqli wa lam yakun najin minhum ghayru firqatin, fa qul li biha. Ba wanda zai iya sai firka da ya ce to wacce ce? Gaya mun ya zama jahat wal aqli, inda akwai fahimta da hankali, wacce ce? Yace a fi firaqil khullaki ali Muhammadin, yanzu a cikin ƙungiyoyin halakku iyalan Annabi Muhammad suke ciki, kai hankalin da zai baka wannan? Yace amil firqatin lati najat minhum kulli, ko a cikin ƙungiyar da ta tsira, ga mun wacce ce? Yace fa in qulta fil na ji fal qawl wahid, in ka ce suna cikin wanda suka tsira, ya ce to ni da kai mun hada. Wa in qulta fil khullak hatta an al adli, a da ka ce sun halaka suna ciki, to kai ya ce ne idza kana maula alqawmi minhum, idan maulan mutane daga gare su yake, fa innani raditu bihim, to ni na yarda da wayannan mutanen. Ma zala fi tsillihim dilli, irin yayyafin da zai jika su ya jika mutane duk inda za a kai su a kai mu da ni. Imamu Shafi'i yake faɗin wannan ajiyar, ya ce kai fa khalli Aliyyan li imaman wa naslahu, kai ni dai ban mun Ali ya zama imami na da zira'arsa, wa anta min al-baqina fi sa'ir al-halli, kai zai ka samu mafitaka a rubu, ni na riƙe nan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Afwan man. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya musu ya manzan Allah da iyalan gidansu tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da saduwa a wannan gagarumin biki mai faranta rai, mai shigar da farin ciki ga masoya Annabi. Allah ta'ala ya sa wannan zama ɗin ya zama albarkacin su, mana tawassuli da shi mu tsira a ranar lahira. Wannan zaman ya mana amfani a lokacin da za a samu a kushewa. Muka mun kalli waɗannan yaran, sai in ga hadisin nan da aka sa a mawdu'in basin a kan shi an gama. Already an ga an hau saiti na tarbiyyar yara akan abin da ya shafi abubuwan nan jigajigai guda uku. Mun gode Allah da Allah subhanahu wata'ala ya tsawaita ranmu muka ga wannan da yau yaran nan da suka zo suka yi tawaƙe mazansu da matansu, za ka ji yadda ranka ke jin wani nau'i na nishaɗi da cewa alhamdulillah ƙasarmu alheri ya kudu da wata kwalara ta zo ta zo ta kawar da komai na alhairi, amma albarkacin manzon Allah da irin dashin da iyayenmu sufaye malaman ɗariƙa suka yi a ƙasar, sai yanzu yabanyan take ta bayyana. Kuma wannan haɗaka ne ƙarfi da ɗan koren su Trump suka yi su jijjige ta, Sun biya kuɗin, sun yi da abin da za su yi su raba wannan alaƙa ɗin, musamman tushen wannan soyayyar da ya jawo wannan nau'in na haɗaka da haɗin kai da muke jin manyan shehunai na ɓangaren ɗariƙun Tijjaniya da Ƙadiriya yau suna iya faɗin abu a kan Ahlul Bait wanda mu ɗan Shi'a ba ma iya faɗa. Wallahi wannan na nuna alheri, ba abin da za mu cewa Allah sai godiya. Kamar yadda dani gaskiyar lamari ban ce ban so in ce ko ba shi ba ma yau ban sai na ba na ɗalibai, na zo ne dai yi farin ciki in saurara daga malamai. An ce in faɗi ko minti 5, na ganin ba ma sai na kai hakan ba. Zan so in yi magana muhimmiya guda ɗaya wanda Ibn Hajar Alhaitami ya fitar da ita. Boda ta ƙarshe, wani ya faɗi wata magana wanda ta fito, shi ma Ibn Hajar ya faɗa, malamin farko shakoli, Allah ya saka mai da alheri. Wannan ruwayar daga Sayyidina Abubakar Siddiq ne fitar da ita a cikin Sawa'iqul Muhriqa, ya kawo cewa manzon sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa: la yajuzu ahadun sirata illa man kataba alaihi Aliyun aljawaza. Mutum ba zai wuce sirati ba sai Imamu Ali ya mai kan. Lokacin da Ibn Hajar ya zo kan kalmar nan ta waqifuhum innahum mas'ulun, sai yake sharhi akan wannan cewa a boda ta ƙarshe, lokacin da mutane aka gama hisabi an wuce, ta yi zahirin ayyukanka ka iya, tunda mala'iku ba su san batinin ba, abinda suke gani na zahiri za su rubuta. An gwada wasu abubuwan ka na ibada na zahiri kai, sai an je boda ta ƙarshe kawai sai a ce ku tsayar da su, za a tambaye su akan me. Sai ce wannan yana da alaƙa da faɗin Allah ta'ala: sun la tus'alunna yawma idin anin na'im. Lalle za a tambaye ku a wannan ranar. Sai aka zo da wannan siga ta jami'i, anin an-na'im, akan dukkan ni'ima. Menene ni'iman nan? Wato yake faɗi, yake cewa li anna Allah azza wa jalla amara nabiyahu an yuballigha al-khalqa annahu la yas'aluhum ala tabligh risalati ajran illa al-mawaddata fil qurba, fayus'alun hal walawhum haqq al-muwalat am ada'uha wa ahmaluha, fatakunu alaihim al-mutalaba wat-tabi'a. Yace me yasa za a tsayar da mutane? Yace saboda Allah subhanahu wataala ya hori annabinsa kan ya isar wa dukkan halitta cewa ba zai tambaye su komai akan isar da sako da ya yi ba sai soyayya ga ma'abota kusanci. Da lokacin da ayin ta sauka, sahabbai sun zo suka ce: ya Rasulullah, man hum qarabatuka allazina wajabat alaina muwaddatuhum? Suwaye wayannan makusantan naka wanda ya wajaba mu so su? Yace: Aliyu, Fatima wa ibnahuma, Ali da Fatima da ƴaƴayensu. Yace to anan ai annabi Allah ya hore shi sanar. Yace to za a tambaye su, sun mala tus'alun yawma idin anin nabi waqifuhum. To za a tambaye su cewa shin sun miƙa wilayar, haƙiƙanin wilayar da ake buƙata, ko sun yi wasa da wannan? A kama su a danke su a ƙarshen lokaci. To gaskiyar lamari, duk wanda ya yaƙan maka wannan to ba mai ƙaunar ka bane. Ɗabi'i ne malam mai uwa a murhu bai cin tuwonsa ne gaya. Ai ba haka kawai Shafi'i yake yin wannan baitin mai tsawo ba, ya tsaya kyan a ƙarshe lokacin da ya ga ana ta matsa mai kan san Ahlul Baiti, yake cewa: walamma ra'aytu an-nasa qad zahabat bihim mazahimuhum fi abkhur al-ghayy wal jahl, rakibtu ala ismi Allah fi sufun an-najat wa hum ahlu bayt al-Mustafa khatam ar-rusul, wa amsaktu habl Allah wa huwa wila'uhum kama qad umirna bit-tamassuk bil habl. Yaushe إذا افترقت في الدين 70 فرقة ونيفا كما قد صح في محكم النقل، ولم يكن ناج منهم غير فرقة Fa kulli biha ya daraja wal aqli. Yace manzon Allah ya faɗi wannan cewa za a rabu kashi kashi ko 70 da wani abu. Yace to idan aka rabu, saboda ba lokacin fassara duka, yace to an hore mu mai riko da ahlul baitin yaushe? Idan lokacin da al'umma suka rabu kashi kashi 70 da wani abu. Yace kama qad sahha fi muhkamin naqli ولم يكن ناج منهم غير فرقة فقل لي بها. Ba wanda zai iya sai firka da ya ce to wacce ce? Gaya mun ya zama jahat wal aqli, inda akwai fahimta da hankali, wacce ce? Yace a fi firaqil khullaki ali Muhammadin, yanzu a cikin ƙungiyoyin halakku iyalan Annabi Muhammad suke ciki, kai hankalin da zai baka wannan? Yace amil firqatin lati najat minhum kulli, ko a cikin ƙungiyar da ta tsira, ga mun wacce ce? Yace fa in qulta fil naji fal qawl wahid. In ka ce suna cikin wanda suka tsira, yace to ni da kai mun hada. Wa in qulta fil khullak hatta anil adli, a da ka ce sun halaka suna ciki, to kai yace ne idza kana maula alqawmi minhum, idan maulan mutane daga gare su yake, fa innani raditu bihim, to ni na yarda da wayannan mutanen. Ma zala fi tsillihim dilli, irin yayyafin da zai jika su ya jika mutane duk inda za a kai su a kai mu da ni. Imamu Shafi yake faɗin wannan addu'a ne, yace kai fa khalli Aliyyan li imaman wa naslahu, kai ni dai ban mun Ali ya zama imami na da zira'arsa, wa anta min al-baqina fi sa'ir al-halli, kai zai ka samu mafitarka a rubu, ni na riƙe nan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Afwan man. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya musu ya manzan Allah da iyalan gidansu tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da saduwa a wannan gagarumin biki mai faranta rai, mai shigar da farin ciki ga masoya Annabi. Allah ta'ala ya sa wannan zama ɗin ya zama albarkacin su, mana tawassuli da shi mu tsira a ranar lahira. Wannan zaman ya mana amfani a lokacin da za a samu a kushewa. Muka mun kalli waɗannan yaran, sai in ga hadisin nan da aka sa a mawdu'in basin a kan shi an gama. Already an ga an hau saiti na tarbiyyar yara akan abin da ya shafi abubuwan nan jigajigai guda uku. Mun gode Allah da Allah subhanahu wata'ala ya tsawaita ranmu muka ga wannan din. Yau yaran nan da suka zo suka yi tawaƙe mazansu da matansu, za ka ji yadda ranka ke jin wani nau'i na nishaɗi da cewa alhamdulillah ƙasar mu alheri ya kudu da wata kwalara ta zo ta zo ta kawar da komai na alhairi, amma albarkacin manzon Allah da irin dashin da iyayenmu sufaye malaman ɗariƙa suka yi a ƙasar, sai yanzu yabanyan take ta bayyana. Kuma wannan haɗaka ne ƙarfi da ɗan koren su Trump suka yi su jijjige ta, sun biya kuɗin, sun yi da abin da za su yi su raba wannan alaƙa ɗin, musamman tushen wannan soyayyar da ya jawo wannan nau'in na haɗaka da haɗin kai da muke jin manyan shehunai na ɓangaren ɗariƙun Tijjaniya da Ƙadiriya yau suna iya faɗin abu a kan Ahlul Bait wanda mu ɗan Shi'a ba ma iya faɗa. Wallahi wannan na nuna alheri, ba abin da za mu cewa Allah sai godiya. Kamar yadda dani gaskiya lamari ban ce ban so in ce ko ba shi ba ma yau ban sai na ba na ɗalibai Na zo ne dai in yi farin ciki in saurara daga malamai. An ce in faɗi ko minti 5, na ganin ba ma sai na kai hakan ba. Zan so in yi magana muhimmiya guda ɗaya wanda Ibn Hajar Alhaitami ya fitar da ita. Boda ta ƙarshe, wani ya faɗi wata magana wanda ta fito, shi ma Ibn Hajar ya faɗa, malamin farko shakoli, Allah ya saka mai da alheri. Wannan ruwayar daga Sayyidina Abubakar Siddiq ne fitar da ita a cikin Sawa'iqul Muhriqa, ya kawo cewa manzon sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa: la yajuzu ahadun al-sirata illa man kataba alaihi aliyun al-jawaza. Mutum ba zai wuce sirati ba sai Imamu Ali ya mai kan. Lokacin da Ibn Hajar ya zo kan kalmar nan ta waqifuhum innahum mas'ulun, sai yake sharhi akan wannan cewa a boda ta ƙarshe, lokacin da mutane aka gama hisabi an wuce, ta yi zahirin ayyukanka ka iya, tunda mala'iku ba su san batinin ba, abinda suke gani na zahiri za su rubuta. An gwada wasu abubuwan ka na ibada na zahiri kai, sai an je boda ta ƙarshe kawai sai a ce ku tsayar da su, za a tambaye su akan me. Sai ce wannan yana da alaka da faɗin Allah ta'ala: sun la tus'alunna yawma idin anin na'im. Lalle za a tambaye ku a wannan ranar. Sai aka zo da wannan siga ta jam'i, anin an-na'im, akan dukkan ni'ima. Menene ni'iman nan? Wato yake faɗi, yake cewa li anna Allah azza wa jalla amara nabiyahu an yuballigha al-khalqa annahu la yas'aluhum ala tabligh risalati ajran illa al-mawaddata fil qurba, fayus'alun hal walawhum haqqa al-muwalat am ada'uha wa ahmaluha, fatakunu alaihim al-mutalaba wat-tabi'a. Yace me yasa za a tsayar da mutane? Yace saboda Allah subhanahu wataala ya hori annabinsa kan ya isar wa dukkan halitta cewa ba zai tambaye su komai akan isar da sako da ya yi ba sai soyayya ga ma'abota kusanci. Da lokacin da ayin ta sauka, sahabbai sun zo suka ce: ya Rasulullah, man hum qarabatuka allazina wajabat alaina muwaddatuhum? Suwaye wayannan makusantan naka wanda ya wajaba mu so su? Yace Aliyu, Fatima wa ibnahuma, Ali da Fatima da ƴaƴayensu. Yace to anan ai annabi Allah ya hore shi sanar. Yace to za a tambaye su, sun mala tus'alun yawma idin anin nabi waqifuhum. To za a tambaye su cewa shin sun miƙa wilayar, haƙiƙanin wilayar da ake buƙata, ko sun yi wasa da wannan? A kama su a danke su a ƙarshen lokaci. To gaskiyar lamari, duk wanda ya kan maka wannan, to ba mai ƙaunar ka bane. Ɗabi'i ne malam mai uwa a murhu bai cin tuwonsa ne gaya. Ai ba haka kawai Shafi'i yake yin wannan baitin mai tsawo ba, ya tsaya kyan a ƙarshe lokacin da ya ga ana ta matsa mai kan san ahlul baiti, yake cewa: walamma ra'aytu an-nasa qad zahabat bihim mazahimuhum fi abkhur al-ghayy wal jahl, rakibtu ala ismi Allah fi sufun an-najat wa hum ahlu bayt al-mustafa khatam ar-rusul, wa amsaktu habl Allah wa huwa wila'uhum kama qad umirna bit-tamassuk bil habl. والشيخ إذا افترقت في الدين 70 فرقة ونيفا كما قد صح في محكم النقل، ولم يكن ناج منهم غير فرقة، فقل لي بها يا ذا الرجاحة والعقل. Yace manzo Allah ya faɗi wannan cewa za a rabu kashi kashi ko 70 da wani abu. Yace to idan aka rabu, saboda ba lokacin fassara duka, yace to an hore mu mai riko da ahlul baitin yaushe? Idan lokacin da al'umma suka rabu kashi kashi 70 da wani abu. Yace kama qad sahha fi muhkam an-naqli wa lam yakun najin minhum ghayru firqatin, fa qul li biha. Ba wanda zai iya sai firka da ya ce to wace ce?
Gaya mun ya zama jahatu wal aqli, in dai akwai fahimta da hankali wacce ce? Yace a cikin hakan kullaki ali Muhammadin, yanzu a cikin ƙungiyoyin halakku iyalan Annabi Muhammad suke ciki, kai hankalin da zai baka wannan? Yace amil firqatin lati najat minhum kulli, ko a cikin ƙungiyar da ta tsira, ga mun wacce ce? Yace fa in qulta fil naji fal qawl wahid, in ka ce suna cikin wanda suka tsira, yace to ni da kai mun hada. Wa in qulta fil khullak hatta an al adli, a da ka ce sun halaka suna ciki, to kai yace ne idza kana maula al qawmi minhum, idan maulan mutane daga gare su yake, fa innani raditu bihim, to ni na yarda da wayannan mutanen. Ma zala fi tsillihim dilli, irin yayyafin da zai jika su ya jika mutane duk inda za a kai su a kai mu da ni. Imamu Shafi'i yake faɗin wannan addini, yace kai fa khalli aliyyan li imaman wa naslahu, kai ni dai ban mun Ali ya zama imani na da zira'arsa, wa anta min al-baqina fi sa'ir al-halli, kai zai ka samu mafitarka a rubu, ni na riƙe nan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Afwan man. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya musu ya manzan Allah da iyalan gidansu tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da saduwa a wannan gagarumin biki mai faranta rai, mai shigar da farin ciki ga masoya Annabi. Allah ta'ala ya sa wannan zama ɗin ya zama albarkacin su, mana tawassuli da shi mu tsira a ranar lahira. Wannan zaman ya mana amfani a lokacin da za a samu a kushewa. Muka mun kalli waɗannan yaran sai in ga hadisin nan da aka sa a mawdu'in basin a kan shi an gama. Already an ga an hau saiti.